شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 26 ko da bakwai ne da shida ne ko yau muna 26 ga watan Safar, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 23 ga watan tara, shekara ta 2022. Muna cikin littafin Silsilata Amalul Qulubi, sannan muna cikin aiki na shida, shine Arraja'u. Yanzu za mu shiga wani babi da malamin ya kulla mana, shine Almuminu bainal khawfi war raja'i. Haka ne, shi mumini lalle ana buƙatar ya kasance tsakanin tsoro da fata da ƙaunar rahama Allah, tsakanin tsoron azabar Allah da kuma me da ƙaunar rahama Allah da ƙaunar shiga aljannar Allah. Malam ya ce qala al-Aini rahimahullah, Badruddin al-Aini yake nufi, shine wanda ya Umdatul Qari, sharhin Sahihul Bukhari ne, abokin shi kansa Ibn Hajar din ne, an gane, wanda ya Fathul Bari, duk zamani da ya suka yi, sai dai shi wajen sifili 25 ma yi shi Umdatul Qari din. Eh, Allah ya saka wa Ibrahim Khalil, dan shi ya sai mun littafin lokacin da muka sai Buhari, ya turo ainihin Bashir ya ce aje a siyo mun har Fathul Barin ma, duk shi ya sai mun, ya sai mun Fathul Bari, sannan ya sai mun Umdatul Qari din ma, shi sifili 25 ne. Allah ya saka mu da alkhairi, Allah ya cika mu burinsa. Qala al-Aini rahimahullah, Badruddin al-Aini rahimahullah ya ce innal mukallafa, kaga mukallafi wato balagaggen mutum kenan, duk wanda aka kallafa mara ibada, law tahaqqaqa ma indallahi, da zai tabbatar da abin da yake wajen Allah, minar rahama, na rahama, a ce ya tabbatar ya yadda lalle Allah ana samun rahama a wajensa, to ai lama qada raja'ahu asalan, ai da ƙaunar rahamar Ubangiji bata yanke da gare shi ba har abada, kwata kwata ba za ta yanke da gare shi ba, inda ka yarda cewa Allah yana da rahama, to yaushe ainihin wato burinka, ƙaunarka ga rahama din zai yanke? Ai ba zai yanke ba, inda ka san yana da shi. In ka ga ɗaya bai ƙauna ba a sa rai, ka san ba shi da shi ne. Amma in dai kai da a ranka ka tabbatar Allah yana da rahama, to yaushe ƙaunarka ga rahama za ta yanke? In ka ga ta yanke, a inda kake sa ran ba za ka samu ba, ko kuwa shine sai ka hakura. Kuma walau ta haqqaqa ma indahu min al'azabi, da kuma mumini zai tabbatar da abin da yake wajen Allah na azaba, ya kuma yadda ya san Allah yana da azaba, ai to lama tarakal khawfa asalan, shi ma da bai bar shayin Allah ba, da bai bar tsoron Allah ba kwata kwata, da kullum a cikin me, a cikin ainihin tsoro za a same shi. Kaga ashe a nan fayan bagi ya kamata kenan an ya kuna bainal khawfi war raja'i, lalle bawa ya kamata ya kasance tsakanin raja'i da khawfu, kana cikin ƙaunar rahamar Allah, a kuma daidai wannan lokacin kana mai kana tsoron azabar Allah, dan ka san Allah duk yana da su, ka san Allah yana da rahama, ka san Allah kuma yana da azaba. To sai ya zamo fi anin wahidin, a lokaci guda kana ƙaunar rahamar Allah kuma kana tsoron azabar Allah, haka ya kamata. Fala yakunu mufradan ko mufridan, kada ya zamo mai zurfafawa, an gane, eh, mai sakaci, mai fin raja'i shine zurfafawa a cikin raja'in kuma a cikin ƙaunar, bi haisi yasiru min al-murji'ati al-qa'ilina, yadda zai zama daga cikin murji'awa. Karka yadda, kar ka zurfafa, dan so ake ka daidaita su, kakka zurfafa sai ka zamo daga cikin murji'awa masu cewa bi annahu la yadurru ma al-imani shay'un. Abun sai ya kai ƙarshe, su ƙarshen ƙaunar rahama Allah ne suka zurfafa, sai suke tunanin cewa wai in dai kana da imani to babu wani abu da zai cutar da kai, in dai kana da imani ba wani abu zai cutar da kai, ai ma'ana sabanka ba zai cutar da kai ba, mutaka kana da imani kawai kai ta sabo malam zaka da zaka shiga aljanna tun duka, saboda yaqinin rahamar Allah ne ake tunani, an gane. Saboda haka su tunanin su a nan wannan sabo ne har abada, duk sabanka kar ka damu da shi dan ba zai cutar da imaninka ba. Ina fata an gane, ba zai hana ka shiga aljanna ba, shine ma'anar su. Kaga wannan kuskure ne. Wala fil khawfi, kar kuma ka zurfafa, shine fala yakunu mufridan, kada ka zama mai zurfafawa kuma fil khawfin, a cikin tsoron shi kuma.
Bi haythu yakunu, ta yadda zai kasance, min al khawariji wal mu'tazilati, sai zama ka shiga ƙungiyar khawarijawa da mu'tazilawa. Alqa'ilina, su kuma me suke cewa? Bi takhalidi sahibul kabira, su kuma sun ce duk mai katin zunubi dawama zai, idza mata, idan ya mutu dawama zai a wutar jahannama, idan ya mutu min gairi taubatin finnari, inda bai tuba ba. Kaga wannan sun zurfa ba, su kuma tsoron suka rinjayar ana. Ina fata an gane, tsoron ne nasu ya rinjayi arraja'u da ake so kai balansin ɗinsa ka daidaita shi. Dan Allah ya zamo kada haufe ya rinjaye, kada raja'u ya rinjaye. Duk kowane ɗaya idan ya rinjaye ƙungiya zaka shiga. Raja'i can mun ji an ce ya rinjaye, ka shiga ƙungiyar murjawa. A nan kuma da ka rinjayar da haufu, sai mutum ya shiga ƙungiyar al-khawarij wal mu'tazila. Su kuma saboda tsoronsu da suka rinjayar, sai suke ganin duk mutumin da ya mutu da katon sabo bai tuba ba, to zai dawo a wuta. Bal ya ake so ka kasance? Ya kunu wasaɗan, kawai ka kasance tsakiya, bainahuma, a tsakanin murji'awa da khawarijawa da mu'tazilawa, ka tsaya a tsakiya sai ka zama Ahlus sunna wal jama'a. Kama qala ta'ala, kama yadda Allah ya ce, wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabahu. Wannan aya zaka lakanta ka tabbatar da ita a zuciyarka. Fi anin wahidin, baka ji bayan amfani da wawi ya ce yarjuna wa yarjuna rahmatahu, sannan kuma bai ce summa yakhafuna ba. Ka je amfani da summa, summa allati tufidu tarahi ne. Din da aka amfani da summa tana nufin sai ka gama rahama, sannan an ɗau kwanaki an daɗe, sai kuma ka zo ka sa khaufu. A'a, suna ƙaunar rahamarsa, suna tsoron azabarsa, fi anin wahidin, a lokaci ɗaya. A yanzu yanzu nan kana cikin ƙaunar rahamar Ubangiji dan ka san mai rahaman ne, kana kuma tsoron azabar Ubangiji dan ka san mai yin azaban ne. Wa hadhihi qa'idatun muhimmatun, malam ya ce wannan ka'ida ce muhimmiya, malam, muhimmiya, yajibu tahqiquha. Kun ji ko? Ita ce me? Kada wannan aya, wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabahu, ka sa ta idanka, ta zama ita ce ka'idar ka muhimmiya. Yajibu tahqiquha, wajibi ne a tabbatar da wannan ainihin ka'ida, fi qalbi kulli abdin, a zuciyar kowane bawa, mu'minin billahi ta'ala, in dai mumini ne da Allah. Wannan ka'ida ya kamata ka tabbatar da ita. Wa huwa, ga ta ka'idar, an ya dura bainar raja'i wal khawfi, ya zamo yana kaiwa yana kawowa, yana zagayewa a tsakanin khawfu da raja'u, haka zai kasance. Wa yajma'u fi qalbihi raja'a, ya hada, ya tattaro ƙauna da rahmatullahi, ga rahma Allah, fi qalbihi, a zuciyarsa. Wal khawfa, ya kuma hada tsoro, min azabihi, daga azabarsa, a cikin zuciyarsa, fi waqtin wahidin, a lokaci ɗaya. A yanzu yanzu nan, yadda kake tsayen nan, yadda kake zaune nan, yadda nake zaune nan, a yanzu yanzu nan a zuciyarka kana ƙaunar rahama Allah, kana ƙaunar azabar Allah. Ba ka ce sai an jima za ka kaunaci ainihin rahamar Allah ba, sai an jima za ka yi tsoron azabar Allah, fi waqtin wahidin. To wa bi zalika, da haka ne, yusbihu mu'minan, sai mutum ya zama mumini, sahih al-imani, mai gangaren imani. Amma in ba haka ba, lalle ka zama kana cikin ƙungiya ɗaya. In ka rinjayar da raja'i, to kana ƙungiyar mai murjawa. Idan kuma bayan kwana biyu wataƙila sai ka rinjayar da haufu, to kana ƙungiyar mai khawarijawa da mu'tazilawa. In kowanne in ɗaya ka ɗauka, to kana cikin wannan ƙungiyar, dole a ambace ka. Kana son ka zama Ahlus sunna wal jama'a, an gane, masu biyayya ga sunnar annabi, sabon annabi, an gane ko? To sai ka kasance bainal khawfi war raja'i fi waqtin wahidin. Qala Abu Ali ar-Ruba ar-Ruzabari, Aliyun, Abu Ali ar-Ruzabari ya ce rahimahullah, al khawfu war raja'u, kaga tsoro da tsoron azabar Allah da ƙaunar rahmar Allah, huma, su biyun nan, kajana hayy tsa'iri, kamar fuka-fukai ne na tsuntsu guda biyu. Idan stawaya, idan suka daidaita, to istawa tsairu, an gane ko? To tsuntsun sai kaga ya daidaita. Wa tambada ranuhu, tashin sa sai ya tabbata, ya zama zai iya tashi cikakken tashi da ake buƙata. Wai za na ƙasa wahidun minhuma, kyakkyawan misali ya baka mala, idan ɗaya ya tawaya, ɗaya ne lafiyayye, ɗaya ba lafiyayye ba, to waqa fihi naqasu, wannan tsuntsun ya samu tawaya. Wai za zahaba jami'an, idan gaba ɗayan aka ce ba fuka-fukan nan, duk an yanyanke su, ko duk sun lalace, ko duk ba su da lafiya, to sara ta'iru, wannan tsuntsun zai zamo fi haddil mauti, yana kan gargara, yana dab da mutuwa. Lizalika qila, sai yasa wasu malaman suka ce Walau wuzina, law wuzina khawful mu'mini, da za a auna tsoron mumini ga azabar Allah, wa raja'uhu, a auna ƙaunar rahamar mumini ga ainihin ƙaunar ainihin mumini da yake wa rahamar Allah, la'tadala, su ake a sikeli su daidai, su yi balansin, kada ɗaya rinjayi ɗaya. Idan da za a ɗauko rajayi a ɗora a sikeli, a ɗauko haufa a ɗora a sikeli, to su ake a ga sun yi kai da kai, kaffan nan yadda ka ga hannuna haka sun daidaita. Amma da ɗaya ya rinjaye, an gane, an samu matsala. Duk wanda ya daga an samu matsala. Shine kamar tsuntsu ne da ɗaya fiffiken bai da lafiya, ɗaya mai lafiya, dole ba zai tashi ba. Dan haka zaka yana ta tashi yana faɗuwa, dan ɗayan zai rinka motsawa. To tun da ɗayan babu, ba za su motsa gaba ɗaya ya tashi ba. To kai ma ba za ka tashi ba ya kai mumini. Wal jam'u, kaga hadawa, bainal khawfi war raja'i, tsakanin haufu da raja'u, shine huwa dariqul qur'ani, shine abin da qur'ani ya koya mana, shine hanyar qur'ani, shine abin da qur'ani ya ainihin dora mu akai. Yaqulu an-nawawi, Imam an-nawawi ya ce rahimahullah, mu'zamu ayatil qur'ani, mafi yawan ayoyin alqur'ani al-aziz mai girma, yattami'u fiha al-khawf war raja'u. Da ayoyin zaka ga Allah yana hadawa, yana hada al-khawfu war raja'u, yana hada al-khawfu war raja'u. Ina misali? Qala ta'ala, Allah ya ce, yawma tabayaddu wujuhun wa tasawaddu wujuhun. Ka gani, hadawa akai fi ayatin wahidatin, a aya ƙwaya ɗaya, yurajji Allahu ibadahu bi bayadil wujuhi. Allah yana zaburarwa, yana kwadaitar da bayansa, yana sa musu ƙauna, yana cusa musu ƙaunar su san cewa fa Allah zai haskaka fuskar ku. Kaga an cusa ma ƙaunar za a haskaka fuskarka. Kuma wa yuhawwifuhum, kuma a lokaci guda yana tsoratar da su bisa wadiha, su kiyayi ko kuma kada a bakanta fuskar su yawmal qiyama, ranar alkiyama. Ce mana rana ce da ake ainihin haskaka fuska, rana ce da ake bakanta fuska. Da Allah duk baya da aka faɗa ba, ko sai da aka faɗa ayoyi da yawa sannan aka sako wa yusawwidu wa tusawwadu wujuhakum. Da Allah ana ganewa a aya ɗaya a zaburar da kai, a sa ma raja'i, a sa ma khaufu. Dan Allah kuna ganewa, a sa ma ƙaunar rahamar Allah, domin rana ce da ake faranta fusaku, ake haskaka fusaku. To kuma a wannan lokacin a gaya ma kuma rana ce da ake bakanta fusaku. Kaga duk sai ka hada su, haka ake so. Wa qala ta'ala, gashi nan wata yara Allah ya ce, inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka, lasari'ul iqabi. Kaga hadda rantsuwa ko mai gaggawa yin akuba ne. Wa innahu, kaga hadda rantsuwa din kuma, la ghafurur rahim. Aya ɗaya, wa innahu, tabbas kuma shi Ubangiji, la ghafurur rahimun, mai yawan gafara ne, mai yawan rahama ne. Kaga da yake Qur'ani kenan, fi anin wahidin yake hada maka, ya hada maka haufi, ya hada maka raja'u. Kai ku sani lallai Ubangiji mai gaggawar akuba ne, yanzu ka taba shi zai buji buji da kai, kwata kwata da kai. Kai lallai ku sani kuma yanzu yanzu nan shi kuma Ubangiji mai yawan gafara ne, mai yawan rahama ne. To haka ake so a cusa ma a ranka. Fa jama'a, ku kalla inda Allah ya hada bainal tahwifi, tsakanin tsoratarwa, bi sur'ati iqabihi, na gaggawar yin akubarsa in ka taba shi, wa targhib, da kuma zaburarwa da kwadaitarwa, bi magfiratihi, da gafararsa, wa rahmatihi, da rahamarsa a lokaci guda. Fa qala ta'ala, a wata yara Allah ya ce, innal abarara lafi na'imin, hakika masu biyayya ga Allah suna cikin ni'ima, ai suna guri mai ni'ima. Wa innal fujjara, kaja aya ɗaya sai ya ce fasikai kuwa, fajirai, masu saban Allah, kafirai da masu saban Allah, lafi jahimin, kaja hadda rantsuwa, lalle suna cikin jahimu. Kaga duk a lokaci guda. Wa qala subhanahu, a wata ayar Allah ya ce, fa amma man thaqulat mawazinuhu, kaga wanda mizanin sa yayi nauyi, fa huwa fi ishatin radiya, yana cikin wato rayuwa yardajiya, an gane, wacce zai farin cikin ta, zai murnarta. Wa amma man khaffat mawazinuhu, kaga a lokaci guda, amma wanda mizanin sa yayi ƙasa, bai yi nauyi ba, fa ummuhu hawiya, makomarsa wutar jahannama, makomarsa hawiya shine fa ummuhu, babarsa kenan, ai ma'ana makomarsa hawiya, hawiya ce inda zai je a lallasa shi, a wulaƙanta shi, a kaskanta shi. Allah ka tsare mu. Malam ya ce kaga kai wala ayata, ayoyi, fi hadha ma'ana, a wannan ma'ana inda aka hada al-khawf war raja'u, kasiratun, masu yawa ne. Fa yajtami'u al-khawf war raja'u, kaga Allah ya hada mana khawf da raja'u fi ayatin, aya ɗaya, aw ayataini, ko ayoyi guda biyu, muqtaranataini, agwama kuma a lokaci guda, ba sai an ɗau lokaci ba, ba sai an faɗa aya ɗaya ba sannan a daɗe sannan a kawo ayan da take magana akan haufu. Allah baya yi.
Raja'a, kamar yadda shi kansa raja'i din mustalzamun lil khawfi, yana lazamtar da tsoro inda mu'mina, wajen mu'mini. So ake ka hada su, li'anna kullu haifin, kai duk wani mai tsoro, rajin, to mai ƙaunar rahama Allah ne, ka'ida ne. Duk wani mai tsoron azabar Allah, to lalle zaka same shi yana ƙaunar rahamar Allah. Kai wa kullu rajin, duk wani mai ƙaunar rahamar Allah kuma khaifun, haka suke dan ajere ne, ba ga shayin sun nuna mana ba. Wale haza, saboda haka ne ma hasuna wuqu'ar raja'i, kaga yayi kyau a kawo raja'i, an gane, raja'i ya samu fi mawadi'a, a guraren da ya hasuna fi wuqu al-khawfi. Haka Allah yake yi, duk inda gurin nan ya cancanta a faɗi raja'i a wajen, to zaka ga kuma a wajen ya cancanta a faɗi khawfu a wajen. Haka Allah ya ringa yi. Kama fi qaulihi ta'ala, kamar yadda ya zo a cikin Allah madaukakin sarki, malakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum atwara. Me yasa ba ku ganin girman Allah ne? Me yasa ba ku ƙaunar rahamar Allah ne? Duk an fassara. Qala kathirun min al-mufassirina, mafi yawan malaman tafsiri suka ce, ai malakum la takhafuna lillahi azamatan, me yasa ba ku ganin girman Allah ne? Me yasa ba ku shayin Allah? Dan ai shi khashiya ba ita ce ganin girman Allah ba. Akwai tsoro na ganin girma ai ko akwai tsoro, duk mun faɗi bambancin su. Akwai tsoro na azabar Allah, akwai wanda me ya ja tsoron girman Allah, wanda akasari shine tsoron da annabawa suke yi, muka ce ko da mala'iku suke yi. Akwai wanda kawai tsoron azabar Allah suke, iri irin mu, iri irin mu da tsoron shayin azabar Allah din ake, kama daga ma bulala ne, da kaga bulala yake tsoro, ba ruwansa da kai duk girman ka, bulala yake tsoro. Ina fata an gane. Amma akwai wanda zaka ce kai bari, sai ya bari, kai din yake shayi. Akwai wanda kai bari, ba zai bari ba, ya ka ɗauko bulala. Da bambanci mala, kai wancan kai din ya ji shayi, an ga shi kuma wannan bulala ya ji shayi. An gane da kyau ko? To haka yake. Amma duk gaba ɗayan su din kowanne babu laifi ana yi, illa matsayi matsayi ne. Qala Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya rahimahullahu ya ce, wala khashiyatu, kaga hashiya, abadan, har abada, mutadamminatun lirraja'i, tana tattare da ƙaunar rahmar Allah. Ba zai yi a ce kana shayin azabar Allah ko kana tsoron Allah a ce kuma wai baka ƙaunar rahamarsa ba. Walaula zalika, ba dan haka ba, lakanat qanutan, to da sai ya zama wadi bai ƙauna ne daga rahmar Allah. Ba dan ana gwama shi ba, ba dan shi tsoro yana liƙe, ina fata an gane, da ƙaunar rahamar Allah ba, ya ce da sai ya zama qanutan, ɗaya bai ƙauna daga rahamar Allah. Kama annar raja'a, kamar yadda ita kanta ainihin ƙaunar rahamar Allah din, yastalzamul khawfu ko yastalzamul khawfa, yana jawo tsoro ne. Domin walaula zalika, shi ma ba dan raja'in nan zai jawo ma tsoro ba, lakana amnan, da sai ka zama kuma ka aminta kenan. Su kuma wanda suka aminta daga azabar Allah, kaga su ma ya halaka ku ne, inji Allah. To a nan fa ahlul khawfi lillahi war raja'i, ahalin tsoron Allah, ina fata an gane, da kuma ƙaunar rahama Allah lahu ga Allah, hum ahlul ilmi, su ne mabota ilimi, allazina madahahumullahu, wanda Allah ya bansu ya ce innama ko yakhsha Allah, sai ya ce min ibadihi ulama'u. To da ya faɗi ya khasha ɗin nan a nan wajen, an gane ko baka je ambaci ai arraja'u ba ko? To ai saboda ita duk inda za a je khashiya, in dai akwai khashiya a tare da kai, to akwai raja'i a tare da kai. Sai yasa Allah ya yabe su ma, saboda ita duk inda aka samu tsoron Ubangiji irin na ganin girman Allah, ba shine malakum la tarjuna lillahi wa qaran ba. Dan alkhashiya in ka ji an ce tsoro ne na ganin girman Allah, ba tsoro ne irin na ainihin tsoron azabar Allah ba. To duk irin wannan tsoron yana tabbatarwa a irinsa akwai me? Akwai raja'i. Sai yasa Allah ya yabe su a wannan lokacin, ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Amma fa qad dalla fi hadha al-maqami, a wannan matsayi na tsakanin al-khawf war raja'u an samu su sun bata, kama bayyana al-Ainiyu, kamar yadda Badruddin al-Aini ya bayyana mana rahimahullah, firqatani, ya ce akwai kungiyoyi biyu da suka hallaka a tsakanin akan khawf da raja'u. Firqatun, akwai ƙungiya ta farko, gallabat, da ta rinjayar da janibar raja'i, ɓangaren raja'i, to ta hallaka. Wa firqatun, akwai wata ƙungiya gallabat, ita kuma da ta rinjayar da janibal khawfi, janibin tsoro. Wallazi alai ahlul haqu, abin da ma abota gaskiya suke kai, Ahlus sunnati wal jama'a, ma abota biyayya ga sunnar annabi da biyayya ga sabban annabi, aljam'u bainal maqamaini, so ake ka hada tsakanin maqamin nan guda biyu, baina maqamil khawfi wa maqamir raja'i, ka hada su. Amma an ka ɗauke karin jayar da Allah ana ganewa, lalle kana cikin wata ƙungiya mun faɗa. Khawfu ne karin jayar, Da kai a lallasa ka tsawon shekaru, shikenan ka fito. To ka gane shine ka'ida. To in ka rinjayar da wannan, kaga ai ba zancen raja'i. Ina fata an gane. In ka rinjayar da raja'i kuma ya zama murjawa, su kuma su ne zaka same su duk sabon da ake a duniya suna yi. Kaga ai ba a cewa kawai da mai zuciya suke ai sabo baya cutar da imani, ba dai kai imani ba kawai malam kai ramar Ubangiji ai tafi ƙarfin a cewa idan kai sabo Allah ba zai ma wai Allah ya ma azaba. Ai rama Allah tafi ƙarfin kai sabo Allah ya ma azaba. Duk wani sabo da muka yi zaka same su murji'a wannan mafi yawa su ne waɗanda akwai murji'atut tasawuf, sufaye kenan, akwai kuma asalin murji'awan. Dan wannan murji'ancin an ce shine ya narke, zaka ga ya shiga cikin sufaye. An gane, dan daga cikin sufaye akwai masu wannan aqidar, shine zaka ga suna ba irin iskancin da ba sa yi. Dan magana su ce ai akwai wani salati ma da suke yi ba matsala. Ina fata an gane, ko kuma a'a an gane su kawai yan aljanna ne mutakar suna ƙaunar Allah, suna ƙaunar annabin Allah. Kaga wannan murji'ancin ne ya shiga cikin su. Dan Allah ana ganewa, ana samun sa irin yanzu za ka ga ba saban da ba sa yi. Dan sai a ce ma lalle ka rinka wannan saban, dan ba ka yi to me wancan abin zai ci. An kiyaye da kyau ko wannan murji'ancin ne ya lallabo ya shiga cikin sufaye. Allah ya tsare mu. Ahlus sunna wal jama'a suna tsakiya ne malam. Shine malam abin da yake gaya ba. Wa qad yattali'u ba'd man yaqra'u kutub ahli al-ilmi, ya ce wasu daga cikin wanda suke tsinkaye wajen leƙa littattafai na ahalin ilimi sukan tsinkayo ala aqwalin wasu maganganu li ba'd al-ulama'i, na wasu malamai, yurajjihuna fiha, da suke rinjayarwa a waɗannan littattafai nasu. Zaka ji suna rinjayar da janibal khawfi, janibin tsoro, ala janibin raja'i, akan janibin ƙaunar rahama Allah. Wa ba'dhum zai leƙa zai ga wasu malaman yurajjihu suna rinjayar da janibar raja'i, janibin ƙaunar rahama Allah, ala janibil khawfi, akan janibin tsoron rahamar Ubangiji din. Wa huwa tarjihun dafifun, wannan wani rinjaye ne yar kankanuwa ko mai sauƙi, nisbiyun, nisbi ne malam. In an ce nisbi, dangane da wannan yanayin, dangane da wannan lokacin ya kamata a rinjayar da haufu ne, dangane da wannan lokacin ya kamata a rinjayar da raja'u ne. Karka ɗauka irin na yan bid'a ne. Walaisa kama fa'alahu al-mubtadi'atu, ba irin waɗanda waɗancan yan bid'a suka yi ba ne, ko murji'awa ko khawarijawa ko mu'tazilawa, ba irin sa ba ne. Dan Allah kuna ganewa da kyau ko? Ba irin wannan nisbi ne. A littattafan za su ce ne gaskiyar magana a rinjayar da raja'i lokaci kaza shi yafi, wannan ba shi da alaka da wannan. Kamar yadda za mu zo, kamar yadda za su ce a rinjayar da raja'i yayin da zaka mutu, yayin da mutum zai mutu bai halatta ya rinjayar da haufu ba duk sanda zaka mutu, kamar yadda duk zai zo ya ma babi na musamman. To kaga wannan nisbi ne, ba irin na waɗancan ba ne. An gane, haka aka ga magabata suna yi, kuma haka aka fi so sanda zaka mutu ka rinjayar da haufu, ko ba haka ba ne? Ko rinjayar da me? Rinjayar da ƙaunar rahamar Allah. Za mu zo mu yi shi. Yace wa hadhan alqawlani, waɗannan maganganu guda biyu, lahu ma habbun minan nazari, su ma suna da wani tsokaci, suna da wani rabo na ayi tsokacin su. Wa hunaka min ulama, tabbas daga cikin malamai akwai man yaqulu bihima, akwai wanda yake faɗa wannan ra'ayin ya ce eh akwai wasu lokutai, akwai wasu gurare da ya kamata a ringa rinjayar da khawfu. An gane, tare da cewa fa kana me ka haɗa haufinka da raja'unka a lokaci guda, kuma shi ya fi rinjaye a tare da kai kullum haka kake. To amma akwai waɗansu yanayi, akwai wasu lokuta da ya kamata a rinjayar da haufu, akwai wasu lokuta da ya kamata a rinjayar da raja'i. Wannan lokacin in ya zo maka, to me ya kamata ka yi? Rinjayar da haufu. A wannan lokaci in ya zo maka, rinjayar da raja'i. Lallai akwai malaman da suka faɗi haka. Kuma wa qad amila bihi ma ba'd salafi, an samu waɗansu daga cikin magabata sun yi aiki da waɗannan kaulanin guda biyan. In an ce magabata, tun daga kan sahabbai da tabi'ina da wanda suka biyo bayan su. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim rahimahullah ya ce in qasama as-salihuna, masu biyayya ga Allah malam sun rabu, sun kasu ila inda sibaki, yayin da suke gudu wajen biyayya ga Allah, ko yayin da suke gasa wajen biyayya ga Allah. Dan faminhum, daga cikin su akwai man akhadahu alqalaqu, wanda tsoro yake rikarsa in sun tafi yayin da suke gudu wajen gabata wajen biyayya ga Allah, ana samun waɗansu da kalaki ne yake ɗaukar su, kawai tsoron ne suka rinjayar da shi a wannan lokacin. Fa kana ya kulu, sai ka je yana cewa wa wailun wailun li, kai ai azaba ta tabbata gare ni, in lam yaghfirha, in Allah bai gafarta mun ba, ana amdi ila nari, yanzu ni wuta zan tafi, aw ya gafiru, ko Allah zai mun gafara. To kaga wannan kalaki ne ya ɗauke shi. Akwai daga ciki da zaka ga irin wannan Wanda shi kuma ƙaunar rahama ne ya rinjayar da ita, ka Bilal al-Habashi, kamar Bilal al-Habashi, kana zawjatuhu, sanda zai mutu matarsa cewa take, ta kuli tana cewa wa huzuna, wayyo bakin ciki na, wayyo ina cikin bakin ciki da damuwa, ina cikin firgici da tsarazani da tsoro. Wa huwa yaqulu, shi kuma lokacin cewa yake wa daraba, wayyo farin ciki na, shi murna yake, yana farin ciki, yana gadan alqal ahibba Muhammadan wa hizba, ko kace Muhammadan wa sahaba. Kaje san da zai mutu ne. To kaga ai a nan yarin jayar da raja'i, ya ce ni kuma gobe an gane zan haɗu da masoyana Annabi Muhammad da shi da sahabbansa. Kaga a nan wajen yarin jayar da me? Yarin jayar da raja'i ne. Akwai wanda shi kuma da zai mutu sai yarin jayar da me? Sai yarin jayar da khawfu din. Gashi can yana wailul li, azaba ta tabbata gare ni in lam yaghfirha, in Allah bai gafarta min zunubaina ba, domin ana amdi ila nari aw yaghfiru, ban sani ba yanzu ko wuta zani ko gafara Allah zai mun. Kage amma Bilal fa shi kuma sai ya rinjayar da me? Sai ya rinjayar da raja'i. Wa daraba, tana wayyo mu za mu mutu, za mu shiga da bakin ciki da damuwa, yana wayyo ne kuma kin ga farin ciki nake, domin gobe zan gamu da Annabi Muhammad da shi da jama'arsa. Wa huwa yaqulu wa daraba gadan alqal ahibba Muhammadan wa hizba. Wal qawlu thalithu, qawli na uku, annahu la yugallibu janib al-khawf ala janib ar-raja'i, baya rinjayar da ko kuwa akwai wasu daga cikin malamai kenan da suke rinjayar da babin khaufi. Akwai wasu malamai da suka ce akwai wani lokaci da ya kamata a rinjayar da makamin raja'i. Muka ɗauke ta kuma ya kamata a ce sai mun haɗa ta, sai mun kai ta, kuma na karatun da yawa, amma mu ɗauka mu tsaya daga nan. Wallahu subhanahu wa ta'ala inda ma aradana anna jama'a bainal khawfi minhu war raja'i ja'ala. Haka ne, nan ya kamata mu dan tsaya. Ya Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ka sa mana albarka akan abin da muka karanta din, Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu, Allah ka jibanci lamarin mu, Allah ka gafarta wa iyayenmu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma basit alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika innaka antal barul karim. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واجعلنا شاكرين لنعمك مثنين بها عليك قابلين لها وأتممها علينا وأتممها علينا وأتممها علينا. أساشي الدعاء. To Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lafiya, da shauran bayan Allah mu'minai da duk gaba ɗayan mu da wanda suke gida da mu din ma duk gaba ɗaya za ga duk muna fama da ainihin wato rashin lafiya. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka yaye mana damuwar mu, Allah ka yaye mana, Allah ka ba mu lafiya. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma rabban nas ya zahibul ba's washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifa Allah yagadiru saqama imsahil ba's rabban nas biyadika shifa'u la kashifa lahu illa anta. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.